Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa, baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ma kin tambayi mijin naki abu, baya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, sai ya hana ki. Alhali kuma yana da shi, ba bashi da shi ba. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, dukkan mace matar aure, idan kina da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki, alhali kuma yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma ke ɗin ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki. To in har kina so ki mallake shi ta yadda mijin naki zai riƙa kyautata miki, ta yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi. Dukkan abin da kika tambaye shi zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba. Dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarraban sirri ne, mujarraban laƙani ne, sai dai in mace matar aure ba ki yi shi ba. Ko kuma kina da miji, mijinki ya ƙara aure, sai ya karkace kan amaryar ke kuma ya watsar da ke. To in har kina so ki dawo da hankalinsa kan ki yi wannan sirrin, ki ga abin ban mamaki. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ki mallake mijinki, da farko dai za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo kuma alƙalami. Yau za ki samo tawada, za ki samo farar takarda, za ki samo alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga an buɗe abubuwa guda uku, to ke ma za ki buɗe su ne kamar haka. Za ki saka sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar ta zama laya, sai ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin.
Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin Annabi 100. Bayan kin yi, to wannan layin da kika yi sai ki ɗauko ta sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdo wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin." Niyyar Allah, mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa dukkan abin da na nema a wajensa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah, ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba, Allah ka sa shi da kansa ya ci min abubuwa. Allah ka sa mijin nan na ya zama a tafin hannuna. To yake wuridin wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin 900. To za ki yi shi tsawon kwana 7. Yau 900, gobe 900, jibi 900, gata 900. Da haka sai kin yi kwana 7 cir kina yi. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa da ƙasa ki toni rami sai ki binne ta in sha Allahu ta'ala. Wannan in dai kin yi shi akan mijinki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu. Za ki ga dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki nan da nan. Wannan sirrin in dai kin yi ko baki tambaye shi ba, shi da kansa zai riƙa kyautata miki in sha Allah. Allah ya taimake mu. Bisalam.